Menene DeepSeek, kuma ta yaya yake ƙalubalantar ChatGPT? Wannan chatbot ɗin na ƙasar China ya hau saman jerin manhajojin App Store na kamfanin Apple, kuma ya girgiza masana'antar fasahar kasuwancin kuɗi. Masu haɓaka manhajar sun ce sun horar da ita a kan biliyan 6 kacal, kashi kaɗan daga cikin abin da manyan kamfanonin Amurka ke kashewa a kan samfurin nasu. To ta yaya suka yi irin wannan fasahar? Amurka ta sanya takunkumin fitar da manyan ƙwaƙwalen kwamfuta da ke amfani da su a ƙasarta wajen haɓaka fasahar wucin gadi, don haka kamfanin ya tilastawa kansa amfani da kwamfuta masu rauni da tsofaffi, wanda hakan ya sa suka nemo hanyoyi masu rahusa don horar da samfurin nasu. Sakamakon haka shi ne sabuwar samfurin DeepSeek tana da hankali kamar ChatGPT da sauran manyan kamfanonin Amurka waɗanda suke a kan gaba. Manyan kamfanonin fasahar Amurka sun shiga damuwa ta yadda hannun jarin kamfanin Nvidia ya faɗi da dala biliyan 600 a rana guda, nasarar da DeepSeek ya samu a karon farko kenan. Tana ƙalubalantar rinjayar AI na ƙasashen Yamma kamar su ChatGPT, amma akwai damuwa game da manhajar ta DeepSeek ta hanyar wasu batutuwa waɗanda aka haramtawa China kamar kisan Tiananmen Square, kuma wasu manhajojin mallakin China kamar su TikTok ana ganin sun zamo barazana ga tsaro ga duniya da kuma ƙasar China baki ɗaya. Wannan shi ne kaɗan daga cikin abin da DeepSeek ya ƙunsa. Sai mutum ya dage ya koyi yadda ake amfani da AI domin sauƙaƙa abubuwa da suka shafi harkokin yau da kullum, kamar ɓangaren ɗalibai da 'yan jaridu da dai sauran waɗanda suke amfani da kwamfuta. To DeepSeek da ChatGPT za su sauƙaƙa. Ya kamata mutum ya koya domin kar gudun a bar shi a baya. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan feji na Ɗan Isa 3, za ku iya following ɗina ko kuma ku sharing ɗin bidiyon zuwa ga 'yan uwa ga abokan arziki, ko kuma ku join ɗinmu a Telegram channel ɗinmu mai suna Ɗan Isa 3, ko ku biyo mu ta YouTube channel mai suna Ɗan Isa 3 ku subscribe. Mun gode.